Shaiɗan yana cika muku wannan gap ɗin da 'ya'yansa sudun jurdun ka annahu abna'ul qabr. Ina kallo ta baya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nake kallo ta gaba. Wallahi ina kallo shaiɗan yana kawo 'ya'yansa yana ciccika ta muku sahu. Shi yasa ake so in zaka shigo ka ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. La maftah li abwaab rahmatik. Kai wannan in zaka fita kai addu'a, duk inda aka ce yayi addu'a, malam kai addu'a. Ya kamata malam, kamar yadda muke yawo da wannan abun ko wannan wayan din, to Hisnul Muslim ɗin ka haddace shi. In ma baka haddace shi ba, to kai yawo da shi a jingo kamar yadda kake yawo da wannan. Duk inda ka san akwai wata gaba da ake addu'a a wannan gurin, ake azkar, to kar ka gaggawa, ka buɗe ka karanta, sai ka rufe, sai ka ci gaba da harkokinka. Muna fitowa mu yi harkoki da yawa. Za ka shiga kasuwa, akwai addu'an, za ka hau abun hawa, za ka duk inda za ka shiga wata gaba, kowace gaba akwai addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashi a wannan gaban cewa a yi. To ka daure ka yi, domin shi ne kaɗai makamin da za ka iya yaƙan shaidan da shi. Allah karɓa mu da sharrin shaidan. Idan kana riƙe irin wa'annan, bambancinka da wanda baya riƙewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar misali, bambancin misalin wanda ke ambaton Allah yadda ya kamata da wanda bai ambaton Allah, misalin su kamar misalin mutumin da ne waɗansu mutane suka biyo shi, za su halaka shi. Sun biyo shi gashi nan kuma sun fi ƙarfinsa, kuma za su iya kama shi su cin masa kuma su halakar da shi. Yana gudu, yana gudu, yana gudu, sai gashi nan ya iso wato ainihin wani gida ko wani guri, hisnan hasinan, wani guri mai doguwar katanga, mai babban gate, mai ƙarfi. Kawai sai aka buɗe masa, sai ya shiga, sai aka rufe kirif, aka sa sakata, aka sa kwado. Abokan gabansa suna waje wasu. Wannan mai ambaton Allah kenan. Wanda ko bai ambaton Allah shine wanda waɗancan abokan gaban suka biyo shi kuma bai da inda zai fake. Kaga shikenan sun kama shi, sun cin masa, kuma sun halakar da shi. A dage da ambaton Allah, a dage da azkar, a dage da kiran sunan Allah. Kai mu'mini ne, musulmi, Ahlus sunna, an ce ma kada ka je gurin boka, kada ka yi tsatsube. Ambaton Allah ya rame, ya tsobaye, ya lalace kamar zai mutu. Yace kai kuma ya da ganka haka kamar zaka halaka, me yake faruwa da kai? Sai ce masa ai kaga wannan da muke tare da shi bai bar min komi, ba na iya kwana a gidansa yadda ya kamata, ba na iya cin abincinsa, kullum ambaton Allah yake yi, ba na iya shan abin shansa, kullum ambaton Allah yake yi. Saboda haka kullum kwana yake da yunwa, yana wuni da yunwa, yana cikin azaba da wahala, yana rame, ya zo mai kamar zai halaka. Wancan kuma za ka gan shi ya yi bulbul, ya cika, ya yi kiba. Yace to ni kuma kaga wannan da muke tare ba ruwansa. Yana shigowa baya ambaton Allah, wataƙila da faɗa ma ko kwarwa yake shiga gidan ba sallama, sai ce mun samu gurin kwana, kwana muke yi, ba mu da matsala. Yana zuwa cin abinci baya ambaton Allah, ci kawai yake fara yi, sai mu zo a hannu mu ci tare. In ya zo abin sha, sha kawai yake yi, duk abin da yake yi bi ambaton Allah tare muke yi. Saboda haka sai ya zama to kurun ga mu nan muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin ƙoshi kullum da wadata, saboda muna tare da shi. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ashe kaga kenan kai mumini to baka ci ta zama ba. Waɗannan addu'o'in lazim ne ka haddace su. In baka haddace su ba ma, to ka riƙe wannan littafin ka na addu'o'in, kullum yana jikinka. Duk wata gaba ta addu'a ka je karanta. Wannan shine mumini. Kuma malamai suka ce nan ne zaka shiga cikin layin azzakirina Allah kathiran wa zakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Farolin wannan suna da yawan gaske. Wannan ta'awuzi da basmala da kiran sunan Allah a gurin ibadu da gurin al'amura gabaki ɗaya, ba za a yi irge maka a ce ga fa'idarsa ba. Amma kai dai karzinci abin da sunna karzinta maka da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan sura ta Fatiha ita ce suratul Ruqa, suratul Fatiha. So tana nan da suratul Sab'ul Mathani, wa laqad atnaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Ita ce wannan. Na daga cikin fa'idojinta shine ana karanta ta domin jinya. Ya tabbata wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka san wannan riwaya, sun sauka a wani guri, wani gari, suna cikin halin tafiya. Suka nemi wannan garin su karɓi bakoncin su, suka yi.
Suka zauna a gefe. Sarkin garin wani abu sai ya cije shi, maciji ko kunama. Da ya cije shi aka yi magani aka gagara. Suka samu waɗannan baƙi suka ce, "Don Allah, gashi gashi abin da ya samu sarkinmu, ko kuna da magani?" Wani daga cikin sahabbai, saboda akwai tsoron Allah da ikhlasi da tawakkali, ya ce, "Eh, akwai magani. To akwai magani. To amma da sharadi sai kun biya mu tunda kun ki karɓan bakuncin mu." Suka ce eh. Suka yanka musu wani yau'in dabbobi, suka ce za mu ba ku kaza. Bawan Allah ya ce na zo na samu mara lafiyan, na ta karanta Fatiha ina tofa masa, na ta karanta Fatiha ina tofa masa, fa bari a sai warke sarai, babu abin da ya same shi.
Allahu akbar.
Suka karɓo wannan dabbobin, amma sai suka shiga cikin zulumi. To yanzu ya za mu da wannan dabbobin? Kar mu taba sai mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka je aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaya masa labarin duk abin da ya faru. Yace to ya gaya maka tana magani, ku ɗauka, ni ma ku bar rabona. Ya saboda me? Saboda ya halatta musu. Kaga wannan sura ana jinya da ita ga dukkan wani cuta. Kaga maciji ko kunama ya harbi mutum, amma an karanta Fatiha ta watsake. Abin da ake buƙata shine zuciyarka.
Ikhlas.
Wannan ikhlasi da tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, duk inda yake maka ciwo a cikin jiki, wannan sunan Allah maganin sa ne. Ka ɗora hannunka akan inda yake ciwon, ka ce bismillah, bismillah, bismillah. Sau nawa? Sau uku. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Sau bakwai. Ka gani. Sarai zai watsake. Sarai. Insha Allah. Saboda haka in an tsaya ana gaya maka falalolin ambaton Allah da wannan sura ta Fatiha, lokaci zai ɗauke mu da yawa. Amma dai ala ayi hal muna roƙon Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muka ji ko abin da aka tunatar da mu a kansa. Allah ya amfana da mu shi kuma mu tunatu mu ainihin a riƙe shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina ga za mu tsaya a nan game da wa'annan falloli na wannan sura. Sai dai a ƙarshe ana buƙatar in ka karanta wannan sura ta Fatiha ka ce amin. Wannan amin din ma'ana Allah ya karɓa mu ga barin aikata alfasha da munkari. Me yasa? Saboda kana roƙon shiriya kullum. Wannan ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, kullum sai ka faɗi sau 17. In Allah yadda in dai kai da ikhlasi, shi yasa ake nuna khushu'i a sallar, in Allah da Allah zai karɓa, kuma Allah zai baka shiriya, kuma zai ainihin kiyaye ka. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. To kamar da muka faɗi jiya.
كاف ها يا عين صاد. ذكر.
Ƙwarai. Wannan sura wato ainihin makkiya ce. Sannan kuma wato sura ce take ɗauke da tarihi da tauhidi da kuma ainihin faɗakarwa da abubuwa masu yawa na shari'a a cikinta, da nuna kaɗaicin Allah da ikonsa da kuma ƙudurarsa. Ha'un ma'anansa kaza, ya ma'anansa kaza, duk dai malamai suna kutsawa a ciki su ɗan yi bayanai don gwargwado, amma dai abin da ya fi shine Allah ne mafi sani game da abin da yake nufi da wani. Amma dai wato ainihin na ga daga cikin hikimomin waɗansu malamai suka faɗi cewa an challenging kafurai ne, an ba su harufan su ma su yi wato ainihin su ƙirƙiri littafin Allah in za su iya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Ku kawo da sura mana irin sa, ga harufan nan da su aka gina wannan larabci aka yi amfani da shi. Sun gagara tun wancan karo. To saboda haka wannan harufa Allah ne mafi sanin abin da yake nufi da su. Amma dai mafi yawa idan an ambace su ana kiran Alƙur'ani ne a gaba, ana kiran littafin Allah ne a gaba. Alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi. Haka ne ko? Hudan lil muttaqin. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka kitaba bil haqqi. Haka ne ko? Sannan alif lam mim sad. Haka ne ko? Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi. Haka nan ma duka Qur'ani ake kira. Haka ne ko? Sannan kuma alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Alif lam ra har yanzu Hud, kitabun fussilat ayatuhu fihi. Kaga littafi aka kira.
Qur'an.
Ko? Sannan Yusuf, alif lam ra, shi ma me? Tilka ayatul kitabil mubin. Sannan Ra'd, alif lam mim ra, shi ma kitab unzila ilayka. Sannan alif lam ra, Ibrahim kenan ko? Kitabun unzila ilayka wato litukhrijan nasa min zulumati ila nur bi idni rabbihim ila siratil aziz hamid. Haka in ka gangaro alif lam mim, wato
Ahasiban nas.
A kafin ita Hijr.
Na'am.
Hijr, bayan Ibrahim akwai Hijr. Tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Tilka ayatul kitabi wa qur'ani wa qur'anin mubin. Sai ka gangara ka tafi, akwai me? Sai wannan kaf ha ya ayin sad, nan ne kawai ba ambaci Qur'ani kai tsaye ba, kai dhikru rahmat rabbika abdahu Amma taha fa?
Zakariya. Taha.
Taha ma anzalna alayka alqur'ana Litashqa.
Tashqa.
Kaga duka wannan Qur'ani ake kira gabaki ɗaya. In gangaro har yanzu sai ina? Sai maganan su wato ainihin Tasin.
Tasin mim.
Shura kenan, shu'ara. Tasin mim ko tilka ayatul kitabi mubin. Tasin mim, sanan tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin, wancan nan da kenan in ba na manta ba, haka ne ko? Sannan kuma akwai tasin mim har yanzu.
Qasas.
Wato qasas. Dukkan su alqur'ani ake kira dukkan. Hamim wal kitabi mubin, hamim tanzilul kitabi minallahi aziz alim, hamim wato tanzilun minar rahmanir rahim, hamim, dukkan su qur'ani ake kira gaba ɗaya. Sad wal qur'ani dhikr, qaf wal qur'ani majid, gabaki ɗaya qur'ani ake kira mafi yawan sunaye. Sai dai kawai alif lam mim guda uku nan ne in ba na manta ba. Alif lam mim na wato ainihin a ahasiban nasu.
Ankabut.
Ankabut kenan, da kuma alif lam mim ghulibatir rum, ita ma ba ambaci qur'ani ba. Wannan guda uku sai ka haya ayyun sad, wayannan su ne. Kaga ashe kenan har yanzu ana dai gwada mana cewa wayannan harufa din suna da ainihin alaka da littafin Allah tabaraka wa ta'ala. To sai Allah ta'ala ya ce dhikru rahmat rabbika 'abdahu Zakariya. Wannan ambaton rahamar ubangijinka ne da yayi ga bawansa Zakariya. Ai hada dhikru rahmat rabbika 'abdahu Zakariya sanaqussu alayka. Wannan ambaton rahamar ubangijinka ne da ya ga bawansa Zakariya, za mu ba da labari gare ka. Wa nufassiluhu tafsilan, za mu warware maka komai filla filla, ya yurafu bihi wato ainihin hal nabihi Zakariya, da za a san halin annabinsa Zakariya da shi. To wannan ambaton Allah da yayi, ya ambaci ni'imarsa, wannan Allah haka yake ambaton ni'ima ga bayinsa. Amma kaifa an hana ka wannan, kai wani alkhairi sannan ka ambaci wannan. A'a, kayan hana ka, amma Allah yana daman yayi, yana yi bayinsa wanda ya ga dama. Kaga na ayya ambata zikru rahmatu rabbika abdahu Zakariya.
Zakariya.
Sannan Allah ta'ala ya ambaci waɗansu mutane a dunkule da ni'imar da ya musu domin su tuno su yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da'a, kuma ainihin su kiyaye dokokin Allah. Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun.
Farhabun.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Kaga Allah ya ambaci bayinsa a dunkule a nan gurin da wannan ni'ima da ya musu, domin me? Domin su ta zamanto musu wa'azi, su tuno su yi wa Allah ta'ala da'a, kuma su kyautata alaƙan tsakaninsu da mahalicci domin godiya ga wannan ni'ima da musu. Allah hatta mu'minai ya musu irin wannan: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab wal hikma. Saboda haka wannan ni'ima da Allah ya yi na turo manzo da kuma karantar da bayinsa da wato ainihin wannan alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni'ima ce Allah ce mu tuno. Sannan Allah ya yi hatta manzon sa sallallahu alaihi wasallam sanda ya ambata masa ni'imar da ya yi masa ƙwarai, sanda Allah ya ambata masa ni'imar da ya yi masa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu.
واذكروا
Wadhkuru ne ni'matallahi alaikum, tuno ni'imar da Allah ya akan ku, in kuntum a'da'an. Kaga wannan Allah yana ga mu'mini fa ya musu ni'ima, su tuno wannan ni'ima: in kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Wannan duka ni'imomi ne Allah ta'ala yake wa bayinsa, ko ya yi wa mu'minai, ko kuma ya yi wa waɗansu jama'a kamar da bani Isra'ila, ko kuma ya ambato ma wanda ya wa duniya gabaki ɗaya. Duka Allah wannan yana ambato Domin me? Don bauta masa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum alladhi la'allakum Tattaquna alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan wa samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
tattaqun.
Saboda haka Allah ya ambaci ni'imar da yau mutane a dunkule a nan gabaki ɗaya. Wa asbagha alaikum ni'amahu kenan zahiratan wa batina. Allah ce ya lulluɓe ku da rahmarsa ta ko ta ina, a bayyane da kuma ɓoye. Kwarai, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku ce za ku irgo ambato ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, to da ba za ku iya kididdige su ba. Abinda ake buƙata a wurinka shine godewa Allah akan wani wani. Allah ya daman ya ambaci wannan domin shine mahalicci, mu kuma bayi ne. Amma kai kuma an hana ka kai wani wata ni'ima, ka masa wani kyautatawa, kai masa wani alkhairi, sannan ka zo kana faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salla. Saboda haka Allah ta'ala ya hana, Allah ce kada ku bata sadakokinku da gori da kuma cutarwa. Wannan gorin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane uku Allah ta'ala ba zai kalle su ba. Aqul liwalidayhi, mai saba wa iyayensa, wal mar'atul mutarajjila, da mata mai kama da maza, mai ƙoƙarin kamanceceniya da maza, wadda youth, da kuma wanda bai da kishi akan iyalansa ba. Wannan ko kallon su Allah ba zai ba. Mutane uku kuma la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Akwai al'aqul walidayhi, akwai mai saba wa iyayensa, yana ciki har yanzu. Na biyu akwai almudmin khamr, wanda ya tabbata yana shan abun maye, yana shan giya ko kuma wani abun maye har ya mutu bai tuba ba, shi ma ba zai shiga aljanna ba ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na uku almannan bima yu'ti, wanda yake gori game da abin da yake bayarwa, zai bayar kuma ya gori, ya ce ai ni na ba wa ne kaza, ko ni na maka kaza, ko kuma ai wane ka zai faɗa a wani guri ya ce ai shi ya wane kaza da abin da ya kama da haka. Wannan gorin masifa ne a gurin wanda yake yin alkhairi, domin cutarwa ne, ɓangaren cutarwa ne. Aka ce kada ku ba da sadakar ku bil manni wal adha, to cutarwan gori ɓangaren cutarwa ne, amma yana da munin gaske domin yana rusa aiki. Saboda haka Allah ya damar ya ambaci ni'imar da ya akan bayinsa, amma kai ba za ka yi wannan ba. Akwai sifofi na Allah shi kaɗai ke manta da su. Girman kai kayan Allah ne. Shi yasa Allah ta rake cewa al-kibriya ridai wal izzatu izari. Jiji da kai da ji da buwaya, kibriya kaman mayafi ne a gona a gurin ka kai. Wal izza, ji da buwaya, kamar farjalle ki ko kace wato ainihin gyauto ki a gurin ka kai. Wa man yunazi'uni azabtuhu, duk wanda ya ce zai yi jayayya da ni akan wannan. Yanzu kai mutum ya zo ce zai cire maka riga ko zai cire maka wando, zai cire shi rai ne? Ba za ka yadda ba. Za ka ja da shi, ka yi rigima da shi. Ana baka misali akan kayan kanka ne don ka gane, ba wai don Allah yana da wa'annan ba. Amma girman kai kayansa ne. Izza shine al-aziz, shine al-mutakabbir, kayansa ne. Saboda haka duk wanda ya ce zai yi girman kai, in ji Allah ta'ala, sai na masa azaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. To haka ba zai shiga aljanna ba duk wanda a cikin ransa akwai gurgurun kwallin zarra na girman kai. To haka wannan gori kayan Allah ne, Allah ne kaɗai yake yi, ko ya ambaci ni'ima da yi ga bayinsa. Kai ba a ce kai wannan ba. Kai in ka bayar, wato ainihin so ake ma ka ɓoye, balle ma ka zo kana faɗa, kar ka yadda wani ji. To wannan rahama ce da Allah ta'ala yi ga bawansa Zakariya, da za a ba mu labari kenan, a yi mana bayaninsa filla filla. Na'am, idh nada rabbahu.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Na'am, lokacin da ya idh nada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa nida'an khafiyan, kira da take boyayyar kira, a ɓoye yayi ta. Nada rabbahu nida'an khafiyan, ya kira ubangijinsa lokacin da ya kirayi ubangijinsa kira boyayyar kira. Yaushe ne ya kirayi wannan? A lokacin da aka haifi Nana Maryam, Annabi Zakariya shine ya ɗauki nauyin riƙe ta, yana renonta.
Allah ta'ala yake cewa kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Annabi Zakariya ya tuna da Maryam ma ajiye ta tana wurin ibada, tana cikin masallaci kullum tana ibada, ba ta ma kofi. Don ya shiga zai duba yanayin ta a cikin masallaci tana ta ibada, sai ya samu kala-kalan abinci a wurinta wanda babu shi a wurinsu a wannan zamani. Ko kuma ka ce abincin da ake samunsa da rani sai ya gan shi da damuna, ko abincin damuna a gan shi da rani, ko kuma abinci da ya saba wa wannan a wannan lokaci ne. Tambaye ta anna laki hada ya Maryam, wannan fa daga ina? Tunda kaga masallaci yana ciki yana kulle, shine yake kada yake shigowa ya duba ta, amma ta ina wannan zai zo mashi ke mamaki, wa anna laki hada?
قالت هو من عند الله.
Qalat ne huwa min indillah, tace wannan daga Allah yake. Ai inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ta'ala zai yana azurta wanda ya so ba tare da kididdigewa ba. To daga nan sai gane ashe yanzu Allah yana azurtar da wanda ya so. Ya ƙara tuno wannan, ya ji a ransa cewa tunda dai Allah yana haka, zai iya kawo abincin da babu shi a daga wata ƙasa ga wannan bayar Allah yarinya da take cikin wannan guri tana ibada. Za a ɗauko mata abincin wani ƙasa, kamar muna ganin ba zai yi ba, a kawo mata nan, ko abincin wani zamani a kawo mata nan, tana zaune a wuri guda. To ashe yanzu ko don na girma na yi shekaru kuma matata ba ta haihuwa, ashe Allah zai iya bani ɗaki wanda kuma da buƙatan ɗan, domin wa'anda nake gani ƴan uwa da wanda ake tare da su ba za su iya kiyaye addinin Allah ba. Ina da buƙatan wani da zai zo shi da zai ci gaba da riƙe tuta ta musulunci da kuma jaddada addinin Allah da riƙe wannan kalma ta tauhidi. Akwai buƙatan wannan yaro. To saboda haka bari tun da haka ne Allah zai yi, to bari in yi garanti roƙi Allah ta'ala da yaƙini cewa Allah ta'ala zai karɓa min wannan addu'a. Shikenan sai Allah ta'ala sai ya fara wannan addu'a. Nada rabbahu nida'an khafiya. Lokacin da ya roƙi ubangijinsa addu'a a ɓoye. Wannan ɓoye addu'a din yana da muhimmanci gurin karɓuwar addu'a, kamar za mu faɗi a can gaba insha Allah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ce ku roƙi Ubangijinku cikin kaskantar da kai da kuma ku roƙa a ɓoye. Ka kaskantar da kai, za mu ji yanda wato ainihin Annabi Zakariya yayi addu'a. Yayi tabarru'an, kuma daga nan kaga an gaya mana khufiya, an fara kambaton mana ɓoye wanda yayi, domin yana da muhimmanci gurin karɓuwar addu'a. Sannan kuma za a ambato mana kaskantar da kai da yayi. To wannan siffofi ne guda biyu da ake buƙatar mai addu'a ya riƙe su, ya yi su, ya yi ta a ɓoye, sannan kuma ya kaskantar da kai gurin wannan addu'a. Ta yaya? Qala rabbi inni wahana al'azmu.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أك بغيا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Na'am, qala ce in rabbi, ya ce ya ubangiji na, inni wahana al'azmu, kasusuwa na sun yi rauni, washta'ala ar-ra'su shayban, kuma kaina ya kullu da furfura, na tsufa kenan, jikin yayi rauni. Na biyu kenan. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Sannan ya Allah, ban kasance tabibbe ba game da kiranka. Tun da nake kiranka ya Allah, ban taba kiranka na roƙe ka baka ansa min ba. Ai awwattani bil ijaba, ka sabar min da ansawa idan na roƙe ka ya Allah ta'ala. Saboda haka yanzu ma ina fata da jin garanti a raina, tunda ban taba roƙonka ka baka ansa min ba, wannan ma za ka ansa. Amma na kaskantar da kai ya Allah saboda gazawa, al'amari na ya riga da ya zo yanda abun ba zai yi ba. Wa hanal azmu ne, abin da nake neman kasusuwa na sun yi rauni. Ka ga in kashi yayi rauni, ai abin da yake tare da kashin ma ai yayi rauni. Kashi zai rauni ne, tsoka da jijiyoyi ba su rauni ba, ba zai yi ba. Wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq, Allah ta afala yaqilu. Duk wanda muka bashi tsayin rayuwa, To sai mun rage masa kuma rayuwa. To saboda haka yana faɗin wa'annan ababin cewa fa abin da yake neman yayi nesa da shi sosai. Sannan kuma ga furfura, shekaru kenan sun yawaita, babu kuruci yanda za a iya samun wannan. Saboda haka walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, amma dai hadda waɗannan, ya Allah ta'ala, na sani ban taba roƙon ka an sami ba, baka taba roƙe ka baka bani ba. Ya Allah, wannan ma hadda abun a wurin mutane ba zai yi ba, ya Allah, ina fatan zaka bani. Malamai suka ce ya koye wannan addu'a ne a gurin a fahimtar waɗansu domin kada a ji yana addu'a irin wannan shekarun. Wata yawan sa cewa shekararsa 95, wasu cewa ƙasa da kaɗan ko 70 da wani abu. A cikin shekaru 95, kamar yadda ya fi rinjaye, yana roƙon zai aihu, bayan kuma matarsa ma asalinta ma ba ta ma aihuwa kwata-kwata, ba ta aihuwa ba. Shi ɗin kuma yanzu shekara 95, kaga ai yayi nisa da aihuwa sosai. To saboda haka ya ɓoye kada mutane su haba kai kuwa da duk yanzu kai a shekara 90 da matanka da ba ta aihuwa kace yanzu kana son ɗa, kaga za a misalta shi da yana yin wani abu da kan ba zai yi ba. Shi yasa wani suka ce a ya ɓoye ne saboda ikhlasi da tsoron Allah, da kuma ɓoyewan ya fi dacewa da karɓuwan addu'a. Wannan shine kuma abin da ya fi rinjaye. To shikenan ya ci gaba da wannan, ya ce wa inni khiftu al-mawali min wara'i.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Yace ya Allah, ya ci gaba da faɗan uzurrukansa da kuma abubuwan da suke ainihin na nakasu a tare da shi, yana kaskantar da kai ga Allah, yana magiya. Wa inni khiftu al-mawali min wara'i, kuma ya Allah ta'ala, na ji tsoron masu gado a bayana. Mawali bin am ne, wato ainihin da sauran asaba da masu gado. Wani suna cewa ya ji tsoron yana son a bashi ɗa saboda me? Saboda ɗan ya gaji dukiyarsa. Wasu ka ce a saboda ya gaji shari'a ne, da ya gaji annabta da shari'a da ilimi. Wasu suka ce a'a, annabta ba a gado, sai dai ya gaji shari'a na Allah ta'ala da kuma ilimi, amma yana roƙon Allah ta'ala ya mai da shi annabi. Saboda haka dai wannan duka wato abin da zai firin jaye shine yana roƙon Allah ne domin Allah ta'ala ya ba shi yaro da zai riƙe tuta ta musulunci, ma'ana ya riƙe addinin Allah, ya riƙe karantarwa, ya riƙe tauhidi, ya riƙe sunna, ya ainihin karantar da mutane, ya shiryar da su, ya kuma ɗora su akan hanya madaidaiciya. Shine abin da yake buri, domin tsoron da ya ji na sauran ƴan uwa da suke nan ba su da ƙoƙari wajen riko da addini, kamar in ya tafi kenan addini zai iya samun matsala. Wannan shine manufar, shine wa inna khiftul mawali min wara'i. Amma ya Allah kuma fa ina kaskantar da kai, abun fa ga yanda yake, wa kanat imra'ati haqira, matata kuma ta kasance ba ta aihuwa, in annabi Zakariya. Ta kasance ba ta aihuwa kwata kwata, ba ta ma ta aihuwa ba. Shi kuma gashi kaga a baya ya ce kashi yayi rauni, sannan ga tsufa, sannan matar ma ba ta taɓa aihuwa ba, ta ma aihuwa kwata kwata. To ya Allah, abin da nake so, fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka bani mamayi mai gado, wato ainihin wanda zai mai gurbi na daga gurin ka, ya Allah ka bani. Me dalilin? Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah ban taba roƙonka ba ka bani ba, ya Allah. To wannan salon addu'a da Annabi Zakariya yayi, yayi ta a ɓoye, sannan ya faɗi aibubbukansa da kuma ƙasƙancinsa ga Allah ta'ala.